Haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. ‘Yan uwana mahadarta wannan gari mai tarin albarka, gari wanda ya tattare manya-manyan bayan Allah, domin gari ne wanda yake cike da makaranta Alƙur'ani, kuma ga su masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Taron nan kaɗai ya isa mu daɗa ganin girman lamarin addini, cewa lalle mu riƙe addini, mu kula da Allah, mu kula da janabi na Sayyidina Rasulullahi. Idan ka duba za ga shi ɗan uwa wato Asayid Malam Junaidu ba abin da ya sa gaba in ba sha'anin Allah ba, sai sha'anin annabi, sai kuma da kyakkyawan ɗabi'u wanda shi ma ya ɗosana a gurin magabatanmu. Amma dubi jama'ar da suka haɗu a nan wajen, kowa zuwa yake, kowa zuwa yake, kowa zuwa yake. Saboda me? Saboda ya kama Allah, ya kama annabi. Shi sa ƴan uwa kuma nake gaya muku, kuma ku kula da Allah, ku kula da annabi. A yau ba abin da za ka riƙe, ba abin da za ka kama ya zama ka riƙe dahir, ya zama ka samu majingina, ya zama ka sama wato ka samu ƙololuwar abin nema irin ka riƙe addini. Shine ka kula da Allah, ka kula da annabi. A nan sirrin komai yake, kula da Allah, kula da annabi. Kaga shi ba kuɗi ne da shi ba, ba kuɗi ya tara ba. In ka zo gurin sa lamarin Allah, amma abin da yake ko mai kuɗi bai isa yi ba. Dama wanda yake da Allah yake da annaba, ai yana da komai. Idan kana da Allah kana da annaba, Allah ya baka komai. Yasa ƴan uwa nake nasiha gare ku, mu kula da Allah, mu kula da annabi, mu daɗa zabura gurin soyayya ta Sayyidina Rasulullahi, mu daɗa zabura gurin muhabba ta Sayyidina Rasulullahi. Ya zamo zuciyarka ya zamo babu komai a ciki sai annabi. Zuciyar domin muddin wato ya zamo ita zuciyar ba ka karkaɗe komai ba, to har abada ba an haɗu da wahala. In dai zuciya ba ta samu abin da take nema ba, shine bai zamo annabi ne a cikin zuciya ba, to har abada an haɗu da wahala. Zancen hutu babu shi. Shine wani bawan Allah yake cewa la rahatan qattu illa bi ijtima'i bihi. Babu hutu da ɗai in ba a cikin haɗuwa da annabi ba. In dai baka samu soyayyar annabi ba yadda ta kamata, to ba yadda za a huta a duniya, ba yadda za a yi a huta. Shi yasa saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato mai jin ƙai ne, Ubangiji yana jin ƙan bayansa. To shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya bayyane mana komai. In ka ga ka wahala, to kai ka kaso. Shi yasa a cikin hadisi yake faɗa yake cewa dukkaninku ba wanda ba zai shiga aljanna ba sai dai wanda ya ƙi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wane ne ku zai ƙi? Ya ce wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya ƙi ni kuwa to wannan sai wuta. Shi yasa in ka duba Alƙur'ani, kamar yadda nake faɗa kullum, dukkanin yabo da ake wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, to ba inda aka yaba annabi aka faɗa annabi irin cikin Alƙur'ani. Nan ne za ga Ubangiji gabaki ɗaya yake yin jam'i, yake tattarar da halittarsa, Cewa annabi za su fuskanta. Saboda duk wani yabo da za a yi wa annabi, wanda zai yi yabon shi ma bai san annabi ba. Ka san shi shugaba ba wanda ya san annabin ba Allah ba. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi. Shi yasa duk wanda ya tashi zai yi yabo, sai ka dinga jin kansa a cikin yaba. A adazal wara fahamu ma'anahu fa laysa yuradul qurbi wal bu'd minhu ghayra munfahimi. A fahimci hakikar manzo Allah wannan ya gajiyar da halitta ga baki ɗaya. Shi yasa duk yabo ba inda aka faɗa annabi sai a cikin Alƙur'ani, saboda nan wanda ya san annabin ne yake magana da annabi. Allah shi shi kaɗai ya san annabi, to saboda haka shi kaɗai kuma yake bayani akan annabi. Shi sa za ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani sai gaya mana suke cewa wa in tu'i'uhu tahtadu. In dai kuka ba annabi, in dai kuka ba annabi, to za ku shiryata. A nan dacewa take in dai an bi shi. Kuma biyayya da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin komai ake sallama masa. Ranka ka bashi, dukiyarka ta tafi gurin annabi, kulliyarka ga baki ɗaya ta tafi gurin annabi, ka rage komai. Tunaninka ya tafi zuwa gare shi, hankalinka ya tafi zuwa gare ga shugaba, sirrinka da kalbinka da ruhinka duk gabaki ɗaya ya tafi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, ka jawo zuwa ga annabi. Idan kai haka kuma sai a ga asarin kuma muhabban yana bayyana a gabanka. Shikenan sai a gaba ka komai sai aikin annabi. Duk abin da zai fito daga gare ka kuma sai aikin annabi. Shi yasa Allah yake ga mana yake cewa fala rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce sam ba za su taɓa imani ba sai sun baka hukunci cikin dukkanin wani abu da zai zo ya faru gare su, sai sun ba wa manzon Allah hukunci tukunna. Sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan ba za su samu wani kunci ba cikin duk abin da manzon Allah ya hukunta, sannan kuma su miƙa wuya ga baki ɗaya. Wato duk abin shugaba sallallahu alaihi wasallama, abin da manzon Allah ya hukunta ka ji yayi ma. Duk abin da aka raba shi zuwa ga annabi ka ji wannan abin yayi ma. Ka sallama ka miƙa wuyanka ga baki ɗaya zuwa gare shi, kar a samu wani ragin komai. Ka ba da kanka. Shine za ka ji Shehu Musho Ibrahim yana cewa fa kulliya mashgulin bi kulli Muhammadin walam attakhadha khillan suwahu wa ma nultu. Yana cewa gabaki ɗayan kulliya ta fi ni zuwa ga annabi ta tafi. Gabaki ɗayan walam attakhadha khillan suwahu, ban riƙi wani badaɗi ba in ba shi ba, wanda zai shiga cikin ruhina, wanda shi ne gabaki ɗaya ke gudana a cikin ruhina daga baki ɗayan kulliyata, to shi ne wa ma nultu, kuma ban samu waninsa ba, shi dai shi nake nema, shi na samu. To haka yan uwa mu riƙe lamari na sayyidina Rasulullahi, mu kula da janibi na sayyidina Rasulullahi, sannan kuma mu dinga yin ladabi. Hadaran manzon Allah hadara ce ta ladabi. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani zaga shi yake shirye yadda za a yi ladabi ga annabi. Allah da kansa shi yake faɗan yadda za a yi ladabi ga annabi, saboda wani manzo Allah ƙasaitaccen bawa ne na Allah, komai ubangijinsa ne yake masa. Shi yasa shi yake cewa wa awwala khadimin wa awwala makhdumin. Shi Allah ne yake masa komai, Allah ne yake shirya in za a yi man magana ga yadda za ku yi man magana. Shi ba irin kowa ba ne. In kun zo gurinsa ga irin mu'amalar da za ku yi da shi. Duk Allah sai da ya ga mana cikin Alƙur'ani ga irin mu'amalar da yake so ku yi da annabi sallallahu alaihi wasallama. In kuna neman gafara zuwa ga Allah, Allah ya ce kuna neman gafara zuwa gare shi, Allah ya ce gurin annabi za ku zo. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajidullaha tawwabar rahima. In kana neman Allah ya gafarta ma to gurin sa za ka zo.
Sai ka zo gurinsa, a nan za ka samu gafara Allah, saboda shi ne ƙofar Allah. Manzo Allah shi ne ƙofar Allah. Shi yasa shu Ibrahim ke cewa fa innaka babullahi wal qasd nahwahu. Manzo Allah shi ne ƙofar Allah. Kasan dai kowa dai yana buƙatuwa gurin Allah ko? Da dabbobi da mutane da aljanu da mala'iku da tsirrai, kowa yana da buƙatuwa zuwa ga Allah. To in ku gurin Allah zaka ji, ai duk ɗaki sai an shiga ta ƙofa ko? To manzo Allah shine ƙofar Allah. In dai za a je gurin Allah to ta nan ake bi, sai an je nan. Kuma kaka ce fa in ka je nan wai shikenan kuma za ka sadi zuwa ga Allah. Zuwa gurin sa din shine zuwa gurin Allah. Zuwa gurin annabi shine zuwa gurin Allah. Yadda ya ce a cikin Alƙur'ani, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya ba annabi ya ba Allah. To haka wanda ya je gurin sa ma ya je gurin Allah. Yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Waqid al-Laisi, mutum uku nan da suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ɗaya da ya zo gurin shugaba ya zo na cikin halka, gashi gurin annabi ya zo, sai manzo Allah ya ce to wannan ya taro gurin Allah ne. Ɗayan kuma da ya juya da baya, manzo Allah ya ce ya juya wa Allah baya. Ɗayan da ya ji kunya, ya ji kunyar annabi, sai shugaba ya ce wannan kuma ya ji kunyar Allah. Shi sa ɗan uwa, lamarin annabi girma ne da shi, mu kula da ladabi. Ko sunan annabi za ka faɗa, ka san cewa za fa ka faɗi babban lamari, za ka faɗi ƙasaitacce, za ka faɗi mai girma. Sunan shi sunan ma girmama shi ake yi, ba a wasa in an zo ana faɗa sunan annabi. Shi sa ko karatu kake, kana zuwa inda aka faɗi sunan annabi to ka shirya. Ta shau yake cewa in an faɗi sunansa ka ji wani abu tun daga tsakiyar kanka ya tsirga ma har tafin ƙafarka in ka ji sunansa. Saboda manzon Allah girma ne da shi, ya ƙasaita sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka ba mu da annabi, Allah ka ƙara mana soyayyar manzon Allah. Shehunan mu Allah ya saka musu da alheri. Shehu Malam Husaini Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ba abin da za mu ci sai mu ci Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma sai di Malam Junaidu muna addu'a gare shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba abin da za mu ce masa irin hidimar da yake mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya mana hidima gashi ba mu isa ba, to Allah ya saka masa da alkhairi. Mahaifinsa da ya koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta masa. Iyayensa gaba ɗaya Allah ya saka musu da alkhairi. Wala Allah raya mu cikin ɗariƙar Tijjaniya. Duk wannan ƴan uwa da kuke gani yana daga cikin sirrin ɗariƙar Tijjaniya. Yawwa, ka san wato ita kamar yadda kullum muke faɗa, ita ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙar annabi ce, ɗariƙa ce ta manzon Allah. Bayan na ajiye lasifika, in Shehu Malam Nura Zaria gayi can, in ya zo zai daɗe muku bayani. Ɗariƙar annabi ce. Shi yasa in ka duba duk littattafan ɗariƙa, su Jawahirul Ma'ani, su Rimahu, su Manahilur Rashadi, irin littattafan su Shehu Ahmadu Sukairij, za ga bayan da suke cewa ita ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙar annabi ce. Shine shi yake cewa in qulta hal zal wurd na haji Muhammadin, aqulu na amur dili ne lisafai, kuma al wurd illa zikru lillahi wahdahu, tusalli ala al muhtar khairu wara'i, fama fihi zikru shay'i aw zikru ghairihi, fa wurdi li da'il abda aini dawa'i. Yace idan kace shin wannan ɗariƙa ɗariƙan manzon Allah ce? So ya ce isa in ce ɗariƙar annabi ce. Saboda me? Yace ba wani abu ne ɗariƙa ba in ba zikirin Allah ba, sai salatin annabi, sai la ilaha illallah. Yace a cikin ɗariƙan ma ba ma zuwa mu dinga ambatan Shehu Tijjani, a Allah da annabi muke ambata, shi muke ambata da safe da yamma, mi a ɓoye mi a fili, shi muke zikiri, muke sai salatin annabi, sai alƙur'ani. Shine ɗariƙar da kaifiyoyin kuma da wani yadda ya zo. Kuma ga wani garaɓasa, ka san shugaba sallallahu alaihi wasallama ba a san babu a gurin annabi ba. Sai da Aisha tana cewa masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an shay'in qattu faqala la. Ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu ba ya ce babu. Shi yasa Maulan Shehu Tijjani sai ya nema gurin annabi, ya nemi lamana gurin manzon Allah, duk almajirinsa in ya zo mutuwa to ya sadu da annabi ya tafi cikin imani. Ya nemi lamanar manzon Allah, duk almajirinsa a cikin kabari in an zo tambayar kabari to manzon Allah ya halarto wajen.
Ya nemi lamana gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam, duk almajirinsa a ranar mahashar ya zamo yana cikin inuwa al'arshi. Ya nemi lamana gurin manzon Allah, duk almajirinsa a aljanna ya makotaka da sayyidina Rasulullahi. Manzon Allah kuma ya masa lamana, saboda babu babu a gurin annabi. Duk abin da ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu ya ce babu, in ji sai da Aisha. Yanzu wannan gara ɓasa, ai kaga ba ƙaramin alheri ba ne ko? Wanda yake shugaban waliyai, jikan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Maulana Shehu Tijani, shi ya nema mana wannan lamana gurin manzon Allah. Shi sa mu riƙe ɗariƙar Tijaniya, mu kula da ita, mu kula da lazimin mu da wazifa da zikirin juma'a, mu kula kuma da irin adabin da suke ciki, mu riƙe kuma sharaɗanta. A jumlata sharaɗan ɗariƙa shine ka kula da shari'ar annabi, ka tsaya kan aikin annabi, abin da aka faɗa sai zama ka ciki. Shi sa mu riƙe ɗariƙa, mu riƙe ɗariƙa. Na gode, Allah ya saka da alheri. Yadda muka taru a nan, Allah maimaita mana, kuma kowa Allah kai shi gida lafiya. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih ma abu wal khatim ma sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan biha tahfazuna wa iyalana wa kafatal muslimina min sharri.